Ga wata tambayan tamu wanda ta kunshe mu a cikin gida kai tsaye, malam. Ya ka fuskanci, ya ka samu kanka a cikin jagorancin majalisar malamai ta ƙasa gaba ɗaya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma wasu irin ƙalubale ka fuskanta wanda za ka nusar da mu mu 'yan bayan ku?
Gaskiya ne. Ka san ai shi abin nan, mutum mai cikakken hankali ko mai hankali dai ya kamata ya riƙa ɗaukan darasi daga abin da ya gabace shi. Ta tsarin ƙungiya, constitution ɗinta, akwai majalisu har wajen 10. Akwai majalisar zattaswa, akwai majalisar dattawa, akwai majalisar malamai, akwai abin nan majalisar ayyuka. Duk da yake majalisar ayyuka tana ƙarƙashin babban ofishin babban sakatare ne na ƙungiya.
sakatare Sheikh Kabiru Gombe kenan.
Ko ma wane ne dai, inda sakatare ne.
Dai sakatare
yana tana da ofishin sakatare nake so. Akwai majalisar ilmi da ilmantarwa, akwai majalisar harkar bincike na kuɗi. To majalisar agaji mai zaman kanta ne, tunda harkar agaji ba wani abu ne da yake bance wata ƙungiya kuma bayan ƙungiya. Su kuwa constitution suna nan sashen su daban. To abin da ya faru tun lokacin da aka kafa ƙungiyar da wannan constitution, sai zamanto shugaban malamai, tun da ƙungiya ce ta malamai, za a fi jinsa. Kuma kamar Sheikh Ismail Idris, ka gani, wani watakila tun da ya fara zuwa wazin izalan aka ce wane ne chairman ma bai sani ba, wane ne national chairman ba zai san shi ba. To kuma ka san jagoranci ko ma na menene, ko na ɗakinka ne, ba ma na gida ba, balantana anguwa ko ƙasa ko wani abu na jama'a haka. Shi jagoranci baya bukatan shirka haka, wato tarayya. Dole ne in shugaba ya zamanto shine shugaban, ya riƙa shine shugaba.
Ba shi ƙarfinsa.
In kuwa ba shi ƙarfi ba, to ba za a zauna lafiya ba.
Kwarai da gaske.
Saboda wannan normal ne haka.
Kwarai da gaske.
Ba yadda za a yi a ce shugabanni biyu masu ƙarfi, Masu ƙarfi iri ɗaya su abin nan ba yiwuwa haka.
Kwarai da gaske. Wannan karatu ne mai zurfi kam. Kwarai da gaske.
Kuma wannan ko da tsarin Ubangiji ai kaga ya ce law kana fihi ma aliha illallah, da akwai ababen bauta masu mulki masu ƙarfi har biyu, da ba Allah ba ne shi kaɗai. To ai kaga da duk ma an tattake sama da ƙasan, duk komai da ya rushe.
Kwarai da gaske.
To wannan haka yake a ko ina ma haka.
Allahu.
To sai zaman to Sheikh Ismail Idris shine shugaban malamai, shi ake ji. To amma gaskiya shugaban executive, shugaban ƙungiya, shugaban malamai na ƙarƙashinsa ne, majalisar malamai tana ƙarƙashinsa, wani department ne daga cikin abin nan bangarori na ƙungiya. To da abin da ya dace shine a samu dattako daga wurinsa, ya amince da matsayinsa, ya zamanto shi shugaban ƙungiya an ba shi haƙƙinsa. To amma da kafa ƙungiyar, kafin a yi shekara 10 ko kuma shekara 10 kawai aka yi, sai zamanto duk da an ci sa'a shugaban shi Alhaji Musa Mai Gandu, wanda ya jagoranci ƙungiyar nan shekara 31, yana da haƙuri sosai. Amma duk da haƙurin, yau da gobe da kuma wanda suke kusa da shi, kai har ma malaman membobin majalisar malamai su suka fara gunaguni abinda shugaban malamai yake yi ba daidai ba ne, domin ya zamanto ya koma naɗa shugaban ƙungiyar ma na ko jiha ko wani abu haka, shi zai ce ya saukewa ne, ya naɗa ne, ba ma maganar shugaban majalisar malamai ba.
Sai da abu
To ka kusan ya karɓe mukami ya abin nan wanda kuma ma ba haƙƙinsa ba ne. To wannan ya sa an samu matsala da aka samu. To mu lokacin da aka yan uwa suka ce ni ne shugaban majalisar malamai, na sa abin da ya faru, kuma dai mutum yana karanta tarihi da sauransu, kuma duk mai hankali yana fahimtar abun nan. To ya zamanto na yi ta jan hankulan mutane su fahimci cewa shugaban ƙungiya shine sama da kowa. Kuma irin zamantakewan tarayya haka na aiki, ta'awun, dole ya riƙa samun masu haƙuri. Musamman constitution ɗin nan, asali mutum ɗaya ne ya rubuta shi, shine sakataren ƙungiya na farko, Alhaji Aga. Daga nan kuma aka yi kwamiti na mutum 14, bakwai malaman addinin Musulunci, bakwai kuma 'yan boko wanda Zamanto ba a saba wa musulunci ba, sannan ba a saba wa dokokin ƙasa ba. Filan dai ni na karanta constitution ɗin, kamar ma na haddace constitution ɗin.
Allah sarki.
Kuma na yi ta mamakin yadda su level ɗinsu a irin wancan lokaci Allah ya ba su dacewa yadda constitution ɗin na yi ta yi, na yi ta duba, ban ga inda aka samu matsala shari'ance ba gaskiya, alhamdulillah.
aka samu Ya Rab.
To na ta gawa mutane a lura da wannan constitution ɗin. Sannan kuma mu alhamdulillah mun ci sa'a, shugabanmu shi ma almajiri ne, yana wa'azi da sauransu. To saboda haka ina ta ƙoƙari in ga duk yadda za a yi kada a sake samun matsala, wata matsala mai kama da wannan. Shi yasa kada ka yi mamaki, wataƙila za a yi wa'azi so da yawa, wataƙila ba ka shugaban malamai akan mimbari ba.
Eh, haka fa.
Wannan duka muna so ne mu tarbiyyantar da sauran al'umma su fahimci cewa kuma wannan aiki ne ai na da'awa.
Allah sarki. Na da'awa.
Ba wai dole sai kai ba, in ya zamanto cewa kai ne sai ka fito abin nan.
Amma kuma idan ya hayo ɗin ai ana sanin ya hayo.
To ina kuma ikhlasi ya tafi?